To jama'a masu kallo da saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri wanda ni Nafisa na saba gabatar muku da shi a daidai wannan lokaci. To a yau kuma ina son in yi wani ɗan tsokaci ne da jan hankali da tunatarwa akan 'yan matanmu na wannan lokaci, na wannan zamani. Yanda suka ɗauki soyayya suka ɗaura ma kansu, suka kuma ɗauki ƙarya suka sa ma kansu. Wanda idan namiji ya zo wurinki da gaskiya, idan bai haɗa wasu qualities da kike so ba, to ke fa ba za ki accepting ɗin shi a matsayin wai za ki zauna ki yi soyayya da shi ba. Wanda kusan hakan halayyan da muka ɗauka muna yi a wannan lokaci shi ke sa mazajen su kuma za su ce, "Ah, to ina son in je gurin wance, ita kuma wance ga halinta, idan baka da kaza, baka da kaza, ai kuma ba za ta saurare ka ba. Ni kuma ina son in yi soyayya da ita, to wace hanya zan bi? Bari in je in aro kaya in sa, bari in je in aro mota in sa, bari in je in aro takalmi mai kyau in sa, agogo in sa, saboda idan na je ai na je mata da irin sigar da take so in zo mata da shi, to za ta anshe ni a matsayin wanda zan yi soyayya da shi." Daga ƙarshe in ma tafiya ta yi tafiya ta yi tafiya har kun fara maganar aure, kuna son a yi aure, sai an yi aure irin haka sai ku ga an zo an samu matsala. Idan ma ba ma da auren ya zo ba, ya zo ne kawai ya lalata rayuwarki, to ya nuna dama abun kin nuna dama abun duniya ke kike so, kuma ya zo ya nuna miki abun duniya wanda zai ta miki shigo shigo, zai ta miki shigo shigo, zai cusa miki soyayyen shi a cikin zuciyanki. Za ku yi ta soyayya, za ku wanda kin san cewa ke kin ɗauke shi a matsayin ma ƙila wanda za ki aura, ya zo ya yaudare ki. Ƙarshe a zo a yi lalata, abin da ba a so ya faru shi zai zo ya faru. Bayan ya gama lalata ki, ya gama samun abin da yake so a tattare da shi, kuma dama shi ba kowan kowa ba ne, saboda yanda kika nuna siganki haka kike so a zo miki, haka ya zo miki, kuma ya zo miki a ta yanda kike son, kuma kin anshe shi. Ƙarshe ya lalata rayuwanki. Before you know it, cikin lokaci ƙanƙani zai guje ki, ba shi ba wani labarin shi, dama can baki ma san ta inda ya bullo miki ba. To ina kira ga 'yan matanmu na wannan lokaci, na wannan zamani, ina kira da ku tsaya akan gaskiyanku. Duk wanda ya zo muku kar ku raina, kuma ku tsaya ku yi addu'a Allah ya kawo muku mazaje na gari wanda za ku aura ku zauna lafiya da su. Kar ku sa ƙarya a cikin rayuwanku, domin mafi yawanci maza suna da ƙarya, amma gaskiya ba zan ɓoye muku ba, kusan mu mata mu muke sa mazan suna yin ƙarya. Da fatan za mu gyara ɗabi'unmu, kuma za a yi soyayya tsakani da Allah, kuma za a bi tsarin yadda aka shimfiɗa a bi, saboda a samu kyakkyawan zamantakewar rayuwa da ake so. Taku har kullum Nafisa ke muku fatan alkhairi tare da fatan za ku tara kuma za ku rinƙa amfana da abubuwan da muke faɗa muku. Na gode, ku huta lafiya.